A Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. 'Yan Burkina Faso na tserewa gwamnatin mulkin sojan ƙasar. Amurka ta ƙaddamar da sababbin takunkumi akan Iran. Hukumar kula da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa annobar cutar Ebola da ake fama da ita a gabashin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo na ta'azzara matsalar ƙarancin abinci a ƙasar da ke fama da matsalar agajin jin kai mafi girma a duniya. Mai riƙon muƙamin daraktan hukumar Carl Skau ya bayyana hakan ga kamfanin dillancin labaran Associated Press yayin wata ziyara da ya kai lardin Ituri na Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. Skau ya ce halin da ake ciki ya kasance matsala akan matsala da ta shafi sama da al'ummar Congo miliyan 5 waɗanda dama ke cikin halin kuncin rayuwa da tsaka mai wuya. A nan kuma, Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta nunar da cewa har yanzu Uganda ce ƙasar da ta fi fuskantar barazanar yaduwar annobar Ebola da ta addabi makwabciyarta Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da Kampala ke tsallan murnar cika kwanaki 42 ba tare da samun rahoton bullar kamuwa da Ebola ba ƙasar. Tuni ma dai ma'aikatar lafiya ta ƙasar ta sanar da cewa tana mai farin cikin tabbatar da kawo ƙarshen annobar Ebola ta 2026 a Ugandan. Sai dai duk da haka, Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ce duk da yake an sallami wanda ya kamu da Ebola ta hanyar shiga da ita daga makwabciyar ƙasa Congo na ƙarshe a ranar 16 ga watan Yulin 2026, za a ci gaba da sanya idanu na wasu kwanaki 42 nan gaba a Kampalan. Rahotanni daga Burkina Faso na nuni da cewa 'yan ƙasar da dama na tserewa zuwa makwabciyarta Cote d'Ivoire da nufin gujewa ƙoƙarin murƙushe 'yan jarida da 'yan ƙungiyoyin fararen hula da gwamnatin kama karyar mulkin sojan ƙasar ke yi. Kamfanin dillancin labaran Faransa AFP ya ruwaito cewa ya tattauna da kimanin mutane huɗu da suka kasance 'yan jarida da ma'aikatan shari'a da yanzu haka hukumomin mulkin sojan Burkina Faso ke nema ruwa a jallo. Duk da yake cewa magoya bayan gwamnatin ma ba su tsira ba. Kawo yanzu dai suna ƙoƙarin sajewa da 'yan Burkina Faso mazauna ƙasashen ƙetare miliyan 4 da ke Cote d'Ivoire, inda sama da 72,000 a cikinsu suka kasance 'yan gudun hijira da ba a san ranar komawarsu gida ba. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW da ke birnin Bonn a tarayyar Jamus. Amurka ta sanar da kakaba sababbin takunkumi akan wasu kamfanoni da ke da alaƙa da rundunar juyin juya halin musulunci ta Iran, wadda ta zarga da kai farmaki akan jiragen ruwan dakon kaya a mashigar ruwan Hormuz. Takunkumin ya shafi kamfanin inshora na sojojin ruwan yankin tekun Fasha da Gulf, sai kuma rundunar sojojin ruwa mai kula da tsaron mashigar ruwan Hormuz da Washington ta ce suna da alaƙa da rundunar juyin juya halin musulunci ta Iran ɗin. Sanarwar na zuwa ne a daidai lokacin da shugaba Donald Trump ya yi gargaɗin kai mummunan hari a Iran bayan jefa makamai masu linzami da ta yi a sansanonin sojojin Amurka da ke Jordan, abin da ya ƙara tayar da wutar rikicin yankin Gabas ta Tsakiyar da ta ɗallafa tsawon wasu kwanaki. Rahotanni daga ƙasar Girka na nuni da cewa ma'aikatan kashe gobara uku sun halaka a ƙasar yayin da suke ƙoƙarin kashe gobarar dajin da take fama da ita wacce guguwar Galapagos ta haifar. Ma'aikatar kashe gobara ta ƙasar ta bayyana cewa tsibirin Crete a lokacin da suke tsaka da ƙoƙarin, guda biyu daga cikinsu an gansu ne sun halaka ne a tsibirin Crete a lokacin da suke tsaka da ƙoƙarin kashe gobarar dajin, yayin da aka gano na ukun rai kwakwai mutu kwakwai a kusa da Peloponnese a tashar jiragen ruwa ta Getio. Magajin birnin Yanis Tatarakis ya shaida kamfanin dillancin labaran Faransa na AFP cewa guguwar ta Galapagos na sauya wurare da take tunkara. Yayin da ma'aikatan kashe gobara suka halaka ƙasar Girka a ƙoƙarin kashe wutar dajin da ta mamaye ta, a Spaniya kuwa waɗanda wutar dajin ta kora daga gidajensu ne suka fara komawa gida. Ɗaruruwan mutane ne dai wutar dajin ta tilasta barin gidajensu a Spaniyan a watan Yunin da ya gabata sakamakon tsananin zafin da ƙasashen Turai suka tsinci kansu a ciki. Ƙarshen labaran duniyar kenan.
Ta a gaida Latifa Mustapha Jafar da ta fassara ta kuma karanto wato labaran duniyan daga nan sashen Hausa na DW.
DW harkokin yau.
To.
Da harkokin namu na yanzu, za a ji wainar da ake toyawa a gasar cin kofin ƙwallon ƙafar mata ta nahiyar Afirka da ke gudana a ƙasar Morocco. Muna tafa da shirye-shiryen taɓa kalashe da kuma noma da raya ƙasa. Amma kafin nan mu fara da jigon rahotanninmu na maraicen yau kan siyasar jihar Kaduna da ke tarayyar Najeriya. To tun bayan da gwamnan jihar Kaduna da ke arewacin Najeriya, Sanata Uba Sani, ya zaɓi wato Mr. Jerry Adams, wani ɗan kudancin Kaduna kuma Kirista, a matsayin wanda zai masa takarar mataimaki a zaɓen 2027. Al'ummar jihar na ganin wannan wani mataki ne na kawo ƙarshen tikitin Muslim Muslim a jihar. Hakan kuma suna kallo a matsayin wani yunkuri na tabbatar da cewa gwamnatinsa na tafiya da kowa da kowa ba tare da nuna wani bambanci ba. Daga Kaduna, wakilinmu Ibrahima Yakubu ya aiko mana da wannan rahoton.
A yayin da ake dab da gangamin fara kamfen domin tunkarar zaɓen shekara ta 2027, gwamnan jihar Kaduna, Sanata Uba Sani, ya zaɓi shugaban hukumar tara harajin jihar, Mr. Jerry Adams, wani mutumin kudancin Kaduna kuma Kirista, a matsayin ɗan takara mataimakinsa domin shiryawa zaɓen gadan-gadan kamar sauran 'yan takara daga jam'iyyu daban-daban, da kuma tabbatar da ganin cewa gwamnatinsa na tafiya da kowa da kowa ba tare da nuna wani wariya ba ko bambanci, da zumar ci gaban jihar da ɗaukacin al'ummar gabaki ɗaya. Gwamnan ya sanar da haka ne a shafinsa na Facebook, inda ya ce wannan matakin yana nuna ƙudurin gwamnatinsa na tabbatar da adalci da haɗin kai. To sai dai wannan mataki ya janyo martani daga al'umman jihar da ke ganin cewa ɗaukar Mr. Jerry Adams na nuni ƙarar da cewa tamkar ƙarshen irin tsarin tikitin da tsohon gwamnan jihar Kaduna ne ya yi, abinda kuma Comrade Abdul Bako da ke zama shugaban wata ƙungiyar da ke gwagwarmayar tabbatar da ɗoyar mulkin demokaradiyya a Najeriya ke cewa wannan mataki ne mai kyau da zai tabbatar da shigowar kowa da kowa a gwamnatinsa.
Dole ne ya kasance in ana abubuwa a demokradiyance ba issue ba ne na kawo addini a ciki, kuma ba issue ba ne na a zo ana neman a kawo wariya tsakanin al'umma. Kowa ya san muhimmancin al'umma, muhimmancin zaɓe, kuma muhimmancin demokradiyya wanda ake yin shi cikin inganci ba tare da kawo addini a cikinta ba.
A halin yanzu dai jam'iyyar APC da ADC sun kammala zaɓen mataimakan 'yan takararsu daga yankin na kudancin Kaduna, lamarin da ya sanya al'umman jihar ke da ra'ayi mabambanta a wannan lokacin.
Abin da wannan gwamnati ta yi a yanzu shine daidai, ganin cewa jihar Kaduna jiha ce ta kowa da kowa, kuma ya kamata a tafi da kowa da kowa, kar ya zamana a mai da shi da ɓangare ɗaya, musamman a lokaci irin wannan da muke cikin demokaradiyya.
Mu yanzu adalci muke buƙata, ba magana wai wannan musulmi ne, wannan kirista ne, kowane yana yi an gani, amma mu abin da muke buƙata adalci. Adalci shine a rayuwa.
Amma ni a fahimta na kuma ban ga wani ko wani bambanci ba, amma kuma wannan sabon tsarin da aka kawo ya nuna cewa za a yi tafiya tare da juna.
Babu shakka dai gwamna Uba Sani ya bayyana Jerry Adams a matsayin gogaggen ma'aikacin gwamnatin jihar kuma ƙwararre mai bayar da gudunmawa wanda ya sauya fasalin hukumar harajin jihar da ta zamo ɗaya daga cikin hukumomin tara haraji mafi nagarta a Najeriya. Hakan ne ma ya sanya 'ya'yan jam'iyyar APC ke jijjinawa gwamnan.
Da farko dai suna na Hamza Aminu Dan Zaria, cikakken dan jam'iyyar APC a jihar Kaduna, gunduma gasa. Wannan abu da mai girma gwamna Malam Uba Sani ya nuna cewa shi gwamna ne wanda ya zo yana so ya haɗa kan al'ummar jihar Kaduna. Ita abin da ake nufi da demokradiyya shine haɗa kan al'umma da kuma kawo kowa da kowa wurin harkar gwamnati. To yanzu mai girma gwamna Malam Uba Sani a yadda ya zo ya samu jihar Kaduna ana tafiya ne tsakanin waɗannan ɓangarorin biyu, musulmi da Krista, kuma tare da haɗin kai. Wannan abin da ya yi muna jinjina masa kuma muna goyon bayansa 100%.
Ya zuwa wannan lokacin da masana harkokin siyasa da ƙwararru a harkan tabbatar da sahihin zaɓe a Najeriya sun bayyana cewa abin da al'umman jihar Kaduna ke son gani a wannan lokacin shine dai na ganin an gudanar da zaɓe cikin kwanciyar hankali da lumana da kuma tabbatar da wadata isassun jami'an tsaro ta ko'ina domin kawo ƙarshen taɓarɓarewar tsaro da ke ci gaba da nakasa ɓangaren ilimi, noma da kiwo da tattalin arzikin jihar. Ibrahima Yakubu, sashin Hausa na DW daga Kaduna a Najeriya.
To akan wannan batu ne daga nan birnin Bonn ta wayar tarho na tuntuɓi Dr. Faruk Bibi Faruk, masanin kimiyyar siyasa a Najeriya. Na kuma fara da tambayarsa shin ko akwai wani sako da matakin gwamna Uba Sani ke aikawa a siyasance?
To saƙon da yake aikawa shine wato ya ƙi karɓar bauɗewar da wanda ya karɓa a wurinsa El Rufa'i ya yi, ya ƙi amfani da daidaita wato takara, ya yi amfani da yawan jama'a don ya ci zaɓe. Saboda ita siyasar Najeriya an raba ta ne akan kashi biyu, ko A daidaita takara, wato akan launin mutane, addininsu da yarensu da inda suka fito da ɓangaren su, ko kuma a yi amfani da yawan mutane yadda demokradiyyar duniya take ciki.
To amma dakta, wasu za su ce anya 'yan siyasa ba gara kan mabiya suke yi ba da batun addini, kamar idan suka ga hagu bata yi ba sai su dama?
Kowa yana lissafinsa akan yadda zai ci zaɓe a gaskiyar magana. Saka in ta juya masa ta cewa zai iya samu ya ci zaɓe ko ta wani halin kaka ya lissafinsa, zai ɗau wannan lissafin, kuma wannan lissafin ko ya karo da tunanin mutane, ya ma fi masa daɗi idan mutane ba su fahimce shi ba, ya musu wayo ya tsallake ya wuce. A kowane ɗan siyasa kuma kusan ko ina ake siyasa a duniya akwai wannan alamun za ka rinka ganin su na cewa kowa yana amfani da damar da yake da ita. A Najeriya damammakin ne suka tsallake, wato tafiyar da ƙasa da haɗin kan ƙasan ya zama na cewa a'a, kallon bambance-bambance shi ake kallo akan haɗin kan ƙasa, ba rashin kallon bambance-bambance ba. Ko ina a duniya za a ce in akwai bambanci ba za a samu ci gaba ba, amma a Najeriya sai su ce maka sai an yarda da bambanci sannan za a sake ci gaba. Wannan shine muhimmin abin da aka shuka a cikin siyasar Najeriya da yake hana ƙasa ci gaba.
To dakta, ta la'akari da hakan, a lokacin da aka yi muhawara kan tikitin Muslim Muslim a Najeriya, mutane da dama sun nuna damuwa kan wakilcin addini. Shin zaɓin mataimaki daga wani addini daban zai iya ƙarfafa, kamar alal misali a ce, amincewa tsakanin al'ummomi?
Gaskiyan magana baya haka. A yanzu duk mai hankali ya kalla ya san cewa mataimakin shugaban ƙasa ko kusa bai kama kafar ƙarfin da matar shugaban ƙasa take da shi ba. Wata ita fasto ce a cikin babbar coci a Najeriya. Saka ba taimake ka ba dan an ce maka wai kawai a kan addinin ka an ce kai ma ka zo a sa sunanka kawai. Ƙarfin tafiyar da abubuwa ya zama na cewa an ba mutum dama saboda kowa ya yarda da shi.
Kenan ya kamata a ce ya kasance babban la'akari wajen zaɓen mataimaki? Shin addinin kenan ya kamata a kalla ko ƙwarewa ko kuma cancanta ne suka fi muhimmanci?
Duk ƙarfin shugaban ƙasa, aikin da yake wannan ofis ɗin ya yi masa yawa. Ya samu wanda ya cancanta da zai iya taimaka masa su yi aiki tare wa da ƙani a rinka cimma nasara akan abubuwan da aka sa a gaba saboda ana tafiya tare. Wannan yana da wahala saboda shi shugaban ƙasa kullum yana da zargi a cikin cikinsa, wannan kowane shugaban ƙasa ne, na kada mataimaki ya masa zagon ƙasa. Amma cancantar mataimaki za ta haɗa da cewa shi kuma ba wanda zai iya yin zagon ƙasa ba ne.
Idan za ka ba da shawara ga 'yan Najeriya da ma 'yan siyasan Najeriya, me za ka ce musu?
Sai in ce a gaskiyar magana su tsaya su kalli me Najeriya take ciki, su sa ƙaunar Najeriya a gaba, su sa fifita Najeriya abubuwan da suke ciki, sannan su tabbatar cewa duk aikin da ake yi ana yi saboda talakawan Najeriya su ci gaba.
Dr. Faruk Bibi Faruk, masanin kimiyyar siyasa a Najeriya kenan. Da haka kuma muka kawo ƙarshen jigon rahotanninmu na maraicen yau. To har wa yau dai muna a tarayya ta Najeriya, a yayin da ake kallon tasiri na matatar Dangote a ko'ina a nahiyar Afirka da wajenta, miliyoyi na 'yan Najeriya na fuskantar hauhawar wato farashin man da babu irinta. Najeriya dai ta kalli tashi na farashin man fetur da kusan kashi 40 cikin 100 tun daga watan Fabrairu, adadi mafi yawa a ɗaukacin ƙasashe 54 da ke nahiyar ta Afirka, tashin kuma da ke ƙara tasiri ga tattalin arziki da ma siyasa. Yanzu kuma ga wakilinmu Ubale Musa da ya duba mana wannan batu a cikin wannan wato rahoton da ya aiko mana daga Abuja.
Daga naira 1,000 da ɗoriya kan kowace lita a watan Fabrairun, man ya doshi naira 1,400 cikin watan Yulin nan. Ƙarin kusan kaso 40 cikin 100, kuma irinsu mafi girma a ɗaukaci na ƙasashe da ke a nahiyar Afirka. A yayin da alga misali 'yan Najeriya suka samu ƙari na kusan kaso 40 cikin 100 cikin farashin fetur. Can a Masar da ƙarin da Misrawan suka samu bai wuci kaso 14.5 cikin 100 cikin farashin hajjar ba. Zarar tallafin man fetur da mai da kasuwa alƙali dai, a fadar Ibrahim Shehu da ke zama sakatare na ƙungiyar dillalan mai ta ƙasar, na cikin sahun gaba cikin ƙarin tarayyar Najeriya a halin yanzu.
Ƙasashe da yawa ba su kai farashin man da Najeriya take sayarwa ba, amma abin da mutane ba sa duba shine da yawan ƙasashe a duniya suna ba da tallafi akan mai saboda wannan rigimar da ake ta ko tekun Fasha. Tun daga lokacin da aka fara rigimar Ukraine, ƙasashe da yawa suke ba da tallafi akan mai wanda Najeriya ba ta bayarwa.
A yawancin ƙasashen da za ga farashin su bai kai na Najeriya ba, to lallai ana ba da tallafin mai. Matata da ta fi kowace girma a duniya, Dangote Refinery, tana siyo mai ne daga ƙasashen waje, shi yasa farashin ta dole ya zama ya daidai da in take siyowa take kuma tacewa take sayarwa don ta ci riba.
Kaso 87 cikin 100 na lita miliyan 44 da matatar ke tacewa a kusan kullum dai na karewa ne a kasuwanni na gida. To sai da kuma tsarin da ke tsakanin mahukuntan tarayyar Najeriya da matatan ne ya kai ƙasa cikin tsadar da ke da tada hankali tsakanin al'umma. A faɗar Dr. Garba Malumfashi da ke zama ƙwarai cikin batun makamashi cikin ƙasashen OPEC na masu arzikin man fetur.
Bai kamata a ce wai mu mu haƙo mai mu saida mu Dangote ba, shi kuma ya tace shi sayar mana. Ba haka ya kamata ya kasance ba. Akwai abin da ake ce ma service contract. Sai mu ce mashi, Dangote Refinery, gashi Allah ya sa ka zo ka gina wannan babban ma'aikata a ƙasar nan. Mu muna so mu ce ga mai mun haƙo, nawa za ka tace mana, nawa za mu biya ka, ya za mu biya ka? Sai mu bashi ya tace mana, ya dawo mana da manmu. Mu kuma mu san hanyoyi da za mu biya shi, yadda yarjejeniya tsakaninmu za ta kasance. Mu kuma a matsayinmu na hukuma sai mu sayar ma kanmu man nan yadda muke ganin zai taimaka ma al'ummar mu a gida. Duk wani lauyan oil and gas ya san da wannan tsari din.
Da ƙyar da gumin goshi ne da ya kai ga shawo ita kanta matatar Dangoten ta kuma sai da man cikin naira ta ƙasar. Bayan wani rikici ya sauya cikin hajji zuwa farashi na dala. Dangoten dai ya share tsawon lokaci yana gwagwagwa da gwamnatin ƙasar da malagwa na masana'an man bisa salo da tsarin cinikin a cikin tarayyar Najeriya. Dr. Hamisu Ya'u da ya ƙwararre ne a tattalin arziki.
Maimakon a bashi a naira, sai ana cewa sai dai biya dala kamar yadda ake siyarwa a ƙasashen waje. To kaga in ya biya dala ya karɓi ya sai man fetur ɗin kuma zai sai a naira, to zai duba canjin sa ne fa na dala zuwa naira sannan ya sa wannan farashi. Kuma za a gani har yanzu ita hukumar wato a NNPC tana ba da dama a siyo mai daga ƙasashen waje domin a sayar da shi. To wannan rudanin ya sa ba za a iya sayar da shi a ƙasa da ake sayar da shi a sauran ƙasashe ba. Kuma abin takaici shine ga wasu ƙasashen ma da ba su da man fetur da kuma wanda suke da man fetur, za ga kamar misali a Iran kanta da aka ce ana wannan yaƙi da ita, bayan man su bai canja ba.
Tazarar farashin fetur ɗin da ya daga dukkanin alamu na ɓatar har ga gwamnatin ƙasar da ke buƙatar zaɓe. Kuma kaiwa ya zuwa ga rumfunan yin zaɓen a cikin tsadar makamashi da yana iya shafi farin jini na masu mulkin tarayyar Najeriya da ke da babban burin ɗaura cikin batu na mulki a ƙasar. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.
To madalla, yanzu kuma sai jamhuriyar Nijar, inda aka kammala babban taron 'yan ƙasar mazauna ƙasashen waje karo na biyu da nufin tattauna yadda za su iya kawo ci gaba ga ƙasar su. 'Yan Nijar mazauna waje sun halarci taron tare da taimakon abokan hulɗa kamar wato hukumar kula da wato bakin haure ta ƙasa da ƙasa IOM da sauran manyan ƙungiyoyi ma na cikin gida. Wakilinmu daga Yamai, Salisu Bukari, na ɗauke da cikakken rahoto.
Ita dai wannan haɗuwa ta 'yan ƙasar ta Nijar da ke ƙasashen waje wata babbar dama ce ta tattauna batutuwa da suka shafi irin gudunmuwar da suke iya badawa wajen gina ƙasarsu ta ainihi, inda su kuma dama ce a gare su na su shigar da dukkanin koken da suke da shi kan nasu matsalolin da suke fuskanta a can ƙasashen da suke da zama, kama daga batun takardu nasu da na iyalansu, ta yadda hukumomin na Nijar da ke da wakilci a ƙasashe da dama za su sassauta musu. A ɓangaren 'yan Nijar da ke Algeria sun ce suna da tarin matsaloli da suke buƙatar gwamnatin Nijar ta shiga lamarin.
Mu lalle 'yan Nijar mazauna ƙasar Algeria, na farko muna da matsala ta takardu, harkar fasfor. Muna ganin cewa yau akwai sabo alaka tsakanin ƙasar nan ta Algeria da kuma ƙasar nan ta mu ta Nijar. Kenan muna ganin cewa yau hanyoyi ne da gwamnati ya kamata ta duba ta gani a samu a shawo muna matsaloli na takarda.
Sunana Halima Salifu. Matsalan mu dai mu a ɓangaren mata na Algeria. Allah ya jarabce mu da zama muna tare da iyalanmu da ɗiyanmu da jikokinmu da mazajenmu, amma akwai matsaloli yadda yanda ba a zato. A cikin gidajenmu a shiga babu lokaci. Karhe 1 na dare, karhe 2 na dare, ba buga gida ba ne za a yi a ce ka buɗe, a'a, kwaranga ce za a aza a taka a dira maka cikin gida. Duk dukiyar da ka aje, abin da ka aje, a kwashe shi. Tsakanin polis, soji, gendarme sun hisu 40.
Da yake magana yayin buɗe taron, Firaministan ƙasar ta Nijar Ali Muhammad Lamine Zeine ya ce 'yan Nijar da ke zaune a ƙasashen waje su sani da cewa su jakadu ne na Nijar a ƙasashen da suke da zama. Don haka ne ya kamata su ba da kyakkyawar fuska ta ƙasar ta Nijar a inda suke. Inda ya ce burin shirya ma wannan taro shine na janyo hankulan 'yan Nijar ɗin a duk inda suke da su rinka tunawa da ƙasarsu tare da ba da tasu gudunmawa wadda ta dace don ganin ƙasa ta bunƙasa. Sai dai da dama daga cikin 'yan ƙasar da ke ƙasashen waje sun ce akwai ƙalubale mai yawa.
Aisa Alkasum daga ƙasar Belgium cewa ta yi.
Matsalolin da muke haɗuwa da shi in muka zo, banmu da renseignement na kirki wanda zai ce ga hanyoyin da zan mu bi, banmu da facilité na démarche administrative. Matsalolin da muke gamuwa da shi, dole muke koma da abin da muka zo da shi. Yanzu saboda shi wannan forum kin da aka ce akwai forum na investissement, na ce to bari in zo gani, peut-être yanzu akwai abubuwa da suka sauya wanda za su mu facilitan yanda za mu zo mu dora wani abu a gida.
A fuskar ƙasar Faransa na tattauna da Madam Mamieto Almustafa, wadda ta ce da ni sun.